Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. Kuskuren baya kashi na 59. A kashi na 58 mun tsaya ne inda CP ke tambayar Garin Malam abin da suka shuka wanda ya sa 'yan fashi ke bibiyarsu. Yanzu kuwa ga ci gaba. Tsura masa ido Garin Malam ya yi, gabansa na wani irin faɗuwa da matsanancin ƙarfi. Gaba ɗaya kana kallonsa za ka fahimci tsoro ya riga da ya gama huda zuciyarsa da sansar jikinsa. Zaune kawai yake a gurin, amma ya dawo tamkar mutum-mutumi saboda tsananin tsoro da fargaba. Zufa ce ta dinga karyowa Garin Malam a gaba ɗaya ilahirin jikinsa. Lallai idan ba su yi taka tsantsan ba, abin da suka shuka zai fito fili. A hankali yake runtse idanun shi domin rasa me zai faɗa wa CP. Shi da abokansa sun aikata laifuka kala daban-daban, amma a yanzu laifin da ya tsaro a cikin zuciyarsa shine wanda suka aikata last akan Honorable Abdulaziz. Mutumin da ya yarda da su ya kuma aminta da su, idan duk mutanen duniya za su taru a kansa su faɗa masa cewa za su iya cin amanarsa, za su iya yaudararsa, ba zai yarda ba. Sai gashi sun haɗa kai su biyar sun ci amanarsa, sannan suka yi sanadiyyar talauta iyalinsa bayan sun yi sanadin mutuwarsa. Su ne suka dasa masa mummunan ciwo a zuciyarsa na tsawon lokaci. A ƙarshe suka haɗa ƙarfi da ƙarfi suka kira sa zuwa Abuja ba tare da sanin kowa ba. Suka kashe sa har lahira, sannan suka yi bidiyon gawarsa suka tura wa iyalinsa da wata lambar daban domin su fidda rai da shi. Kai fa nake sauraro, idan baka tashi magana ba na miƙe na kama gabana, kai kuma na sa a maida ka gida kamar yadda na faɗa maka a tun farko, don ina da abin yi. Yana ƙarasa maganar ya ɗauki wayarsa ya kira mataimakinsa da wasu daga cikin jami'an tsaro don kar ya ji labarin shi kaɗai. Nan nauyi ajiyar zuciya Garin Malam ya sauke yayin da zuciyarsa ke sake bugawa da ƙarfin gaske kamar za ta fasa ƙirjinsa ta yo waje. Sai dai duk rintsi duk wuya ya ci alwashin ba zai faɗa masa su ne suka kashe Honorable Abdulaziz ba, ba ma zai ji wani abu makamanciyar wannan maganar ba. Ya san yadda zai yi da ba za su fahimci komai ba. Shigowar mataimakinsa da yaransa ofis ɗin ne ya yi daidai da sauke numfashin da Garin Malam ya yi. Sannan ya fara magana cikin tsananin tashin hankali da fargaba. Tabbas mu biyar ɗin nan mun aikata babban laifi ga wani mutumin kirki wanda mun jima muna alƙallar siyan filaye domin haƙar ɗanyen gwal. Alhaji Abdulaziz mutumin kirki ne wanda ya san ya kamata. A nan Abuja Allah ya haɗa mu da shi a dalilin kasuwancin siyan filaye domin haƙar ɗanyen gwal. Alhaji Abdulaziz yana matuƙar ƙaunar, domin a farkon tafiya shine mutumin da ya so mu ba mu kuɗi domin mu juya saboda ba mu da jari a hannunmu. Sannan duk sanda wani daga cikin ya ga fili wanda zai amfana, yana kiransa ya shaida masa, ya riƙe mu tamkar aminansa. Duk wata damuwarsa mun sani, komai zai yi da mu yake shawara, amma mu har cikin zuciyarmu ba ƙaunarsa muke fi sabilillahi ba, dukiyarsa gaba ɗaya muke son ta dawo hannunmu mu handame. Ƙirƙirarren business muka ƙulla da Alhaji Abdulaziz na kimanin miliyan 300 domin siyan ɗanyen gwal kamar yadda aka saba. Ba don akwai shi a ƙasa ba, sai don kawai maƙudan kuɗaɗensa su shigo hannunmu mu danne. Mataimakin CP Kacalla Ali ya yi shiru cikin ruɗewa, sai dai bai yi kuskuren furta komai ba. Haka ma sauran jami'an tsaron da ke gurin tsaye cike da girmamawa suna sauraron sa. Sannan abar ɗaukar maganar su na ɗaukar maganarsa a asirance. Cikin tashin hankali ya ci gaba da magana, ranar Litinin 6 ga watan 1 shekara ta 2022 muka kira Alhaji Abdulaziz cewa an samu filaye guda uku a nan cikin garin Abuja masu kyau. An auna an tabbatar da gaba ɗaya gurin zinari ne. Cike da farin ciki bai tsaya ja in ja da mu ba.
Kasancewar an saba da juna. Ya ce, "Nawa suka ce kuɗinsa?" Kai tsaye Galadima ya ce masa miliyan 300 ne. Shiru ya yi kafin a sanyaye ya ce, "Yanzu dai babu waɗannan kuɗaɗen a hannuna. A siyar kawai, sai zuwa nan gaba zan adana kuɗina, idan an samu sai a siya." Muka bar maganar, sai dai a tsakaninmu maganar ba ta yi mana daɗi ba, tunda dama da niyya muka yi hakan a tsakaninmu. Muka tattauna yadda za mu samu kansa. Alhaji Usman ne ya haɗa mu da wani malami ya mana aiki a kansa. Don haka bayan an gama komai aka sa mutum ɗaya yi amfani da maganin domin cima burinmu. Da yammacin wata ranar Laraba muka kira sa muka ba shi umarnin lalle kawai ya nemo kuɗi ta kowane hali, ko aro ne, a siya filayen nan. Don ba ma son a rasa filayen, don za a amfana da shi sosai. Madadin ya ce mana ya amince ba tare da musu ba, amma sai muka ga saɓanin haka. Ya ce shi dai bai da kuɗi a hannunsa. Idan ma ya ce zai bazama neman aro, gaskiya bai zama lallai ya samu ba a wannan lokacin da ake buƙace da a siya filayen, a dai haƙura zuwa gaba. "Yanzu ka yarda mu rasa wannan business ɗin kenan?" Galadima ya faɗa cikin fushi. Abin takaici, maganin da muka yi bai yi aiki ba. Gashi kuma mun rasa kuɗaɗen da za mu yi amfani da su. To ya zan yi? Galadima ya faɗa cikin fushi. Abin takaici, maganin da muka yi bai yi aiki ba, da kuma rasa kuɗaɗen da za mu yi. To ya zan yi, Galadima, tun da babu kuɗin a ƙasa? Kuɗaɗe na duk suna waje gurin jama'a. Da ma zai kai zuwa ƙarshen wata ne da zan iya cewa za a samu fiye da haka. Tun kafin ya gama maganar, cike da zafin zuciya Galadima ya katse kiran saboda takaicin rashin sa'a. Washe gari Alhaji Abdulaziz ya kira mu cewar ya samo aron wasu kuɗi, ya haɗa da na hannunsa, amma duk da haka ba za su kai adadin da ake buƙata ba. Kai tsaye muka tambaye sa nawa ya samu, ya ce miliyan 200 aka samu. Don haka muna gama wayar zai fita ya tura mana. Na ce a'a, ya bar shi, an samu wanda zai siya filayen. Wanda mun yi haka ne don mu ɗaga masa hankali. Cikin tsananin tashin hankali ya ce, "Haba garin malam, ya za ku yi fushi da ni? Ai duk abin bai kai haka ba. Zan san yadda zan yi. Zan samo cikon kuɗin, daga yanzu za ku iya ganin alert ɗin." Hakan ce ta kasance, cikin account ɗin Alhaji Sani Fefa ya saka kuɗin. Tun da ya tura kuɗin, gaba ɗayanmu muka yi blocking ɗinsa tare da rufe masa duk wata ƙofar sadarwa da zai gan mu. Bayan wani lokaci sai labarin mutuwarsa muka samu, Allah ya karɓi rayuwarsa sanadin baƙin cikinmu. Ya ja numfashi ya fesar, zuciyarsa na bugawa da matsanancin ƙarfi, don a zahiri ake iya gane hakan. CP na gama jin bayaninsa ya miƙe tsam yana nazarin abubuwan da ya faɗa. Ya nufi ƙofar fita, hakan ma mataimakinsa da yaransa suka baro ɗakin. Kai tsaye ofis ɗin CP suka shiga, suka tsaya tare da ƙamewa. CP ne kawai a zaune yana ciza gefen lips ɗinsa. "Jamilu, buɗe firij ɗin can ka ɗauko min ruwa mai sanyi." "Ok sir." Jamilu ya nufi firij ya ɗauko masa ruwa swan water mai sanyi. Ya buɗe ya miƙa masa cike da girmamawa. CP ya amsa ya kurɓi kaɗan ya ajiye sauran akan makeken tebur ɗin da ke gabansa. Sannan ya fuskance su. Kacalla Ali ya kira sunan mataimakinsa ya amsa da "Yes sir." "Me ka fahimta a game da bayanin wannan mutumin?" "Duk na ji abin da ya faɗa, amma abin da zan iya ɗauka, wato sun ci amana. Sun danne kuɗaɗen mutumin ta ƙarfin tsiya. Amma sauran bayaninsa duk ƙarya ce zalla. Ya faɗa mana ne kawai, amma sadidan gaskiya Tana cikin zuciyarsa ya ɓoye. Yanzu sanin takamaiman abin da ya faru a tsakaninsu sai an nemo sauran biyu ɗin da aka karɓewa kuɗi mu ji ta bakinsu. Tunda su waɗancan biyu ɗin ba a san inda suke ba har yanzu. CP ya gyaɗa masa kai alamun ya gamsu da shawarar da mataimakinsa ya kawo. Ya kalli Jamilu da Kabiru ya ce, ku je ku fara bincike akan Alhaji Sani Fefa da Alhaji Usman da kuma mutuwar shi marigayi Alhaji Abdulaziz. Kai kuma Adamu, ka samu Yahaya a tsara yadda za a kama ɓarayin nan da ke bibiyar su, lallai su ma a kama su. Ok sir, ya faɗa sannan ya juya da sauri cike da girmamawa. Sauran ma suka kama gabansu suka koma ɗakin da garin malam yake, suna shiga suka fara magana. Yau a gidanka za ka kwana, sai dai da kanka za ka koma ba tare da wani daga cikin mu ba. Saboda muna buƙatar mu kama masu bibiyar ku, don haka idan ka je gida ka tabbatar da duk wani kuɗin da aka raba aka baka, ka haɗa su guri ɗaya, ka sa a cikin jaka. Idan har ba su zo a daren yau ba, gobe da safe ka fito da kuɗin ka nufi duk inda ya maka daɗi, za su zo su same ka domin amsar kuɗin, saboda dama kuɗin ne a gabansu ba ku ba. Mu kuma insha Allahu duk inda kake muna biye da kai. Kar ka kira kowa a waya, sannan kar ka ɗaga wayar kowa har zuwa sanda komai zai daidaita. Ya yi shiru cike da fargaba, bakinsa ya ɗan motsa alamun yana son ya yi magana. Kar ka damu, duk wani motsinka za mu sani, hatta abokanka Alhaji Sani da Alhaji Usman kar ka kira su. Yana gama maganar ya sallame sa cike da tsinkewar zuciya. Garin malam ya fito, sai dai zuciyarsa rawa take, yana jin tsoron abin da zai biyo baya. Yana matuƙar ƙaunar rayuwarsa da ta iyalinsa, baya son rasa ransa da ta iyalinsa. Drop ɗin mota ya ɗauka a daidai bakin gate ɗin estate ɗinsu. Motar ta tsaya saboda ba a barin kowace mota ta shiga. Ko wani ya zo neman sa dole sai ya kira sa. Shi kuma ya kira security ɗin bakin gate ya faɗa masa sunan mai shi sannan su barka ka shiga. A hankali ya ƙasa da glass ɗin motar inda fuskarsa ta sauka a kan Sky, yana surutai irin na masu taɓin hankali. Shiru ya yi yana ci gaba da ƙare masa kallo sama da ƙasa har idanun shi ya sauka a kan yatsun ƙafafunsa. Komai nashi tsaf illa gashin kansa da yake a hargitse da kuma fuskarsa da ta yi baƙi, amma ƙafafunsa babu datti irin na mahaukata. Sky ya ƙaraso jikin motar yana ƙoƙarin kamo hannun Galadima da ke kan murfin mota. Kí ló dé tó ń wo wèrè aláṣọ? Ṣé mo dùn fún ẹ ni? Ai da mugun sauri ya zara hannunsa sannan da ƙarfi ya kira ɗaya daga cikin security ɗin da ke kan duty. Success, ya amsa da yes sir, kana ya ƙaraso da mugun sauri ya tsaya a jikin motar yana cewa, welcome sir. Gyaɗa masa kai ya yi, me yasa kuke barin irin waɗannan mahaukatan na tsayawa a nan? Satin shekaran jiya muke fama da shi ya bar gurin nan yaƙi. Ka san irin sababbin shigan haukan nan. Na ci gare su. Amma kar ka damu, yanzu zan masa mugun bugu da zai ɓace. Better gara ku kora sa ya yi gaba. I don't want to see his face. Dan yanzu duniya ta zama abar tsoro. Ku buɗe min gate please. Okay sir, ya faɗa yana buɗe masa makeken gate ɗin. Direban da ya ɗauko sa ya sanya hancin motarsa ciki a daidai ƙofar gate ɗin gidansa. Ya ce ya tsaya, ya ciro kuɗi ya miƙa masa. Yana tsaye ya reverse ya juya ya kama gabansa. Shi kuwa gabansa na faɗuwa ya shiga buga ƙaramin gate ɗin gidansa. Mai gadinsa ya leƙo ta ƙaramin huji. Ganin shi ne ya buɗe masa da sauri yana masa sannu da zuwa, bai kula sa ba ya shige ciki. A babban falo ya wuce matarsa da yaransa. Matarsa ta miƙe ta biyo sa tare suka shiga falonsa tana masa sannu da zuwa. Yauwa Harira, sannu ya gida? Lafiya, ta faɗa masa tare da ƙarasawa inda firij yake.
Ta ɗauko masa lemu da yake sha da glass cup, ta dawo ta tsaya gabansa. Ta tsiyaya masa a cup ta miƙa masa, ya karɓa ya kurɓi kaɗan, sannan ya miƙa mata sauran ta amsa. Ta zauna a gefensa tana cewa, "Ya ake ciki? An yi nasarar kama su ne?" "Ina fa aka yi nasara? Da wani sabon tashin hankali na dawo gida." Ya ba ta amsa da haka. "Allah ya kawo mana sauƙi." Numfashi ya sauke, ya yunƙura ya miƙe. Ɗakin baccinsa ya shiga. Duk yadda Yahaya ya faɗa masa ya dawo falonsa ya zauna da jakar kuɗin a gefensa yana jiran zuwansu. Bai fi minti 10 ba da zama, Hajiya Harira ta shigo ta dube sa ta ce, "A kawo abinci ne? Wannan jakar kuma fa menene a ciki?" "Kuɗaɗen mutane ne a ciki," ya faɗa mata a taƙaice. Gaba ɗaya jikinsa a sanyaye yake. "Ki ce wa yaran nan kowa ya koma part ɗinsa, ina buƙatar natsuwa." "Ok," ta faɗa tare da juyawa. Har ƙarfe 2n dare idanun shi biyu ya kasa samun natsuwar zuciya, sannan ya kasa rintsawa. Hatta abincin da aka kawo masa ya kasa ci, jira kawai yake ya ga ta inda za su shigo masa. Sai dai wani abin mamaki, ba su zo ba. Gari na wayewa ya yi wanka ya shirya cikin manyan kaya. Ya fito ya shiga motarsa, kai tsaye hanyar da za ta kai sa airport ya ɗauka, saboda ya rasa inda zai dosa. Yana tafiya yana kallon glass ɗin ɓangaren da yake zaune domin ganin ko ana bin sa a baya. Sai dai motoci ya gani bila adadi suna wuce sa, wasu kuma suna bayansa. Ya ci gaba da tafiya har ya ƙaraso airport. Yana ƙarasowa ya wuce inda aka tanada domin parking ɗin motoci. Ya kashe motar ya fito yana waige-waige, sannan ya buɗe murfin bayan motar. Ya fito da jakar kuɗin ya juya ya soma tafiya a hankali, ƙirjinsa na bugawa kamar zai fito waje. Ya ɗan yi tafiya mai nisa kawai ya hango wani mutum sanye da baƙaƙen kaya yana kallonsa. Take ya ji gabansa ya yi wani mummunar faɗuwa, nan take zuciyarsa ta shiga wasu wasi. Ko shi ne ɗan fashin? To idan ma shi ne ɗan fashin ba lallai ya kashe sa ba. Idan kuma ya yi yunƙurin kashe sa, jakar hannunsa kawai zai ba shi. Shi kuwa Jaguwa shi da Iku suka biyo sa tun da ya sami labarin dawowarsa gida a jiya. Ya so su zo, amma bincikensa ya san jami'an tsaro na biye da shi. Don duk kwanakin da suka yi suna neman sa ya san yana hannunsu. Haka fitowarsa a safiyar nan ma ya sani. A bakin Sky. Ya jima yana yawo da jakar kuɗin a hannunsa. Bai haɗu da wanda ya kama shi ba ko ya ƙarfi jakar kuɗin ba har la'asar. Shi kuwa Jaguwa ya fahimci jami'an tsaro har lokacin suna biye da shi. Jira suke ya isa gare sa su kama shi. Amma shi ɗin ɓarawo ne mai matuƙar wayo da basira da sanin kan aikinsa. Don haka bai tsaya ɓata ma kansa lokaci ba, suka shiga mota suka juya suka bar gurin zuwa masaukinsu. Inda ya iske Anas zaune a ɗakinsa shiru yana tunani. "Wai kai ba za ka raba kanka da wannan tunanin iskan ba? Wallahi zan fita harkarka idan baka ajiye komai mun yi abin da ya kawo mu ba." Ya faɗa yana jan tsaki. Anas ya riƙo hannuwansa duka biyu. Jaguwa ya fisge ya ci gaba da tafiya yana ɓalle maɓallin gaban rigarsa. A ruɗe ya bi shi cikin sauri. "Haba abokina, I'm sorry, ba zan sake ba." Ya buɗe idanun shi da ƙyar yana cewa, "Na yi, sai ka sakar min hannu." Ya faɗa yana fisge hannunsa cikin na Anas. Ya dafa kansa yana cewa, "Allah ba na son ganin ka cikin damuwa, bare damuwar ma a kaina." Ya yi maganar zai durƙusa masa, Jaguwa ya ce, "No, kar ka durƙusa min please, kar ma ka sake min irin haka. Kai fa aminina ne, kuma ɗan uwana, ba iya alƙallar aminta kawai ke tsakaninmu ba. Akwai soyayya mai ƙarfi." Ya faɗa yana ciro hanki da sauri ya soma goge masa hawayensa. "Kana da ni, me yi abun kuka? Kar ka damu, na yi maka alƙawarin muna komawa za a tura manya Su nema maka aure. Allah sarki amini na, kana so na da yawa. Yes, ina son ka sosai saboda kai ma kana so na. Maimakon Anas ya yi magana, sai ya ɗora kansa a kafaɗar Jaguwa, yana jin yadda yake sauke numfashi da ajiyar zuciya, wanda ya sa hawaye ya gangaro masa. Jaguwa ya ɗago sa ya ce, "Me kuma abin zubar da hawaye? Kai da ka kusan angwancewa da amaryarka. A yanzu na fi ka matsuwa na ga an wuce. A yanzu na fi ka matsuwa na ga wacce za ta auri bin Malik ɗina. Amma kai na fi son ka yi, tunda kana da wacce take son ka. Share kawai, ni aure yanzu baya gabana. Na Hasira ma zamewa zan. Please Jaguwa, kar ka yi wa Ammi haka." Ya yi saurin katse sa. "Ko da yake samun mahaifiya ka yi, ni na yi mana." Ya ƙarasa maganar muryarsa na rawa. "Za ka fara ko? To shi kenan, zan yi duk abin da take so." Jubi ya buɗe ƙofar ɗakin ya shigo, ya tsaya yana kallon su kamar za su shige jikin juna. Rana haka garin Malam ya dinga zagaye airport, Allah ya sa da jami'an tsaro da an zarge sa. Tun safe har yamma yana zagaye da gurin, kafin daga bisani ya koma gida a gajiye. Yana shiga gida ya kira headquarters na police. Ya ce, "Ga kuɗin fa, tun jiya ban ga kowa ba. Yau ma tun safe nake yawo har airport ban haɗu da kowa ba." "Mun sani saboda muna biye da kai. Su ma sun zo wajen. Fahimta suka yi ana biye da kai. Amma lallai za su zo yau." Ranar bai rintsa ba, da zarar ya rufe idanun shi sai ya firgigib ya buɗe. Ranar a zaune ya kwana. Wasa-wasa har kwana 6 ba su zo ba. Jami'an 'yan sanda suka tura masa jami'an sirri. Aka musu kyakkyawan masauki a bakin gate ɗin gidan, wanda hakan ya kwantar da hankalinsa. Su Jaguwa ba su zo ba sai ran da sati ya cika. Garin Malam na zaune yana tunanin ta yadda zai rabu da kuɗin hankalinsa ya kwanta. Kawai ya ji kamar ana durowa gidansa. Ya yunƙura ya tashi, ya ga manyan ƙartan maza majiya ƙarfi na shigowa falonsa. A firgice ya koma ya zauna, a ransa ya ce, "Sai yau Allah ya yi." A nan zan dakata. A madadin Aisha Bagudu, ni Jidda Bagudu nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba.